أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri yake zo muku kai tsaye na Magada Annabawa. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu a cikin wannan zaure, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. Akarmakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkanku da wannan lokaci.
Barka malam, muna godiya.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah. To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani muna tare da malam a daidai wannan lokaci, kuma idan ba ku manta ba, a cikin abin da ya gabata a cikin wannan shiri na Magada Annabawa muna magana ne akan abin da ya danganci wato muhimmancin haɗin kai, sannan kuma mun shiga magana akan wato mahanga Alƙur'ani dangane da shi haɗin kan al'ummar musulmi. Bayanai da yawa sun gabata a cikin wannan maudu'i ɗin, kuma har yanzu dai muna ciki. Insha Allahu ta'ala za mu so mu juyar da akalar wannan shirin zuwa ga akarmakumullahu domin ya zama shirin ya ɗora daga inda muka tsaya. Akarmakumullahu, mun sake waiwaiwa zuwa gare ku.
Hayyakumullah, alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Muhammad, kamar yadda kuka gabatar, bayaninmu ya kasance game da abin da ya shahi haɗin kan musulmi a mahangan Alkur'ani mai girma. Kuma mun ambaci ayoyi na Alkur'ani masu girma daban-daban wanda suke ishara akan wannan manufa ɗin, kuma ba mu gushe muna bayani ba cikin aya ta 213 a cikin Suratul Baqara, a cikin tafsirin Al-Amsal fi tafsir Kitabillahi Al-Munzal na Ayatullah Makarim Ash-Shirazi hafizahullah, wanda kuma ya yi bayanai sosai game da abin da ya shahi abin da wannan aya ɗin ta ƙunsa na asalin mutane da kuma asalin haɗin kansu da kuma yadda ikhtilafi ya biyo a cikinsu da dukkan marahil na rayuwar ɗan adam har ya zuwa ga ainihin watan manzon tsira Muhammad bin Abdullah
sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, akramakumullah.
Sannan kuma ya yi ishara game da matsaloli masu muhimmanci sosan gaske na ainihin watan muhimmancin adalci da kuma shimfiɗa gaskiya a cikin mujtama, a cikin al'umma. Sannan kuma yana ishara akan cewa su annabawan Allah subhanahu wa ta'ala sun zo ne, alaihimussalam, sun zo ne domin warware ikhtilafat ɗin da
yake tsakanin al'umma.
A cikin al'umma. Kaga kenan wanda ya nuna abin da ya shahi ikhtilafi na al'umma wanda suke rayuwa a wuri guda na yau da kullun da tanakudat wanda ake samu a cikin rayuwansu. Babu wani doka ko wani tsari wanda zai iya warware shi in dai ba doka ba ne da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kenan waɗanda suke ganin cewa yau sun kai wani mustawa na balaga na hankali ko kuma wani mustawa na ci gaba na ilimi, suna ganin sun wadatu da wahayi, sun wadatu da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, sun wadatu da shari'an da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala suka zo da shi. Hakikatan waɗannan mutane suna cikin kuskure. Saboda abin da wannan aya take bayyana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da annabawansa ne domin ya zamanto kenan sun warware ikhtilafin da akwai tsakanin mutane, wanda ya nuna kenan Allah subhanahu wa ta'ala bai bar ma mutane ba su kan kansu ya zamanto sun sama kansu wani tsari wanda za su warware. Sai zo musu da tsarin da su za su warware matsalolin da akwai tsakaninsu ta hanyar jagorancin annabawansa Alaihimussalam.
Annabawa, na'am.
To wannan nuna mana kenan muhimmancin haɗin kai na al'umma, domin Alkur'ani kenan nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala nuna mana kenan bai dace ba ya zamanto kenan al'umma ta rayu a cikin ikhtilafi. To lokacin da al'umma take raye Cikin saɓani.
Na'am, akramakumullah.
Sannan kuma cikin tumka da warwara, to zai zamanto kenan bayan da za a yi wannan al'umma ta samu aminci, bayan da za a yi zamanto kenan wannan al'umma ta samu taufiki wurin bin Allah subhanahu wata'ala. Kenan a ƙarshe wannan al'umma ɗin yaƙi ne zai ɓarke tsakaninsu, su kashe junansu, kuma a ƙarshe zamanto kenan sun rushe. Kenan ba a ga duniya barantana lahira.
Ballantana kuma lahira.
Saboda haka zai zamanto Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana a nan wurin kan cewa al'umma izzanta da ɗaukakanta da kuma samun sa'adanta duniya da lahira yana ƙarƙashin ainihin watan haɗin kanta ne. Da lokacin da kanta ya haɗu wuri guda, to zai zamanto kenan ta kama hanya na ainihin watan rabauta duniya da lahira.
Duniya da lahira.
Shi kuma wannan haɗin kan ya nuna kenan annabawan Allah subhanahu wata'ala su ne suke zuwa da shi ta wace hanya? Ta hanyar warware wannan ikhtilafat da akwai tsakanin mutane da kuma tanakudat da akwai tsakaninsu. Sai zamanto kenan bayan wannan kansu ya haɗu, bayan wannan sai zamanto kenan sun zamanto al'umma guda ƙarƙashin ainihin watan kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, ƙarƙashin tauhidin Allah subhanahu wata'ala.
Guda.
Sai zamanto kenan ya yi sauƙi wannan al'umma ta iya zuwa ga abin da Allah subhanahu wata'ala yake son ya zamanto ta kai na kamala, wanda zai sababa mata sa'adan duniya da lahira.
Duniya da lahira, na'am. Kuma wannan zai bayu, akramakumullahu, ya zama na cewa ita al'umma din ta rayu irin yadda Allah yake so ta rayu.
Wannan ba shakka. Shine.
Saɓanin idan ta ɗauki wani ɓangare ko ta ɗauki wasu ƙa'idoji da dokoki wanda suke ganin cewa nasu ne, wanda suke ya ce na ci gabansu ko wayewa ko hangensu ko tunaninsu, to wannan zai zama sun kauce wa abin da Allah yake so su rayu a kai. Da dama mahaliccinsu shine ya halicce su kuma
Sosan gaske. Shine shi ya dacewa da sanin watan menene ke maslaha ga wannan al'umma.
Me ya dace da su.
Yanzu muna ganin duk irin duk wani abu, duk wanda ya ƙirƙira wani abu, shi ya sanin kuma maslahan wannan abu.
Gaskiya ne.
Haka Allah subhanahu wataala halicci mutane, shi ya sanin maslahansu. To saboda haka shi yasa muke ganin yanzu duk wanda suka kauce ma addini suna ganin sun ishe kansu kuma suna da tsari wanda za su tsaya akan shi.
Gaskiya ne. Na'am, akramakumullah.
Har yau ba su iya fitar da ɗan adam ba cikin ƙangi, cikin wahala. Har yau ba su iya ba shi 'yancin da suke cewa suna son su ba shi 'yanci ba.
Suna so su
Har yau ba su iya ba shi haƙƙoƙin shi ba da sunan neman haƙƙin ɗan adam.
Haƙƙin ɗan adam, na'am.
Har yau ba su iya shimfiɗa tsari ba wanda zai samar da adalci, zamanto kowa ya rayu akan asasin adalci. Duk tsarin da suka zo da shi suka shimfiɗa, za ka samu in ka bincika a ƙarƙashin wannan tsarin wani system ne na zalunci wanda zai taimaka wurin danna mutane, wato ƙarfafa su ya zama sun danne ainihin watan raunana, kuma ya zamanto an ci gaba.
Raunana, na'am. Su masu ƙarfi su ƙara ƙarfi.
Shine wanda suke da ƙarfi su ƙara ƙarfi, masu arziki su ƙara arziki, raunana ka gani?
Su ƙara arziki. Su kuma raunana su ƙara yin ƙasa. Na'am.
To shine. To saboda haka dan an kauce ma wannan tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa, zai zamanto kenan an faɗa cikin wannan matsala. Kuma suna sa a koda yaushe suka ji magana game da abin da ya shafi addini, ba su son ya zamanto kenan ana tattauna mas'aloli na addini, musamman janibin da yake da alaƙa da siyasa. Janibin da yake da alaƙa da siyasa, watan tahiyar da al'amuran mutane da kuma jagoranci a kansu da warware matsalolinsu da tahiyar da rayuwansu, ba su wannan janibin saboda batun tsarin addinin musulunci zai zo, batun haɗin kan al'umma zai zo. To duk wannan kuma ba maslaha ba ne gare su.
Kuma wannan barazana ne a gare su.
Barazana ne gare su, saboda haka ba su haka nan.
Gaskiya ne, malam.
To amma wani lokaci mutum zaga cewa
Na'am, akramakumullah.
a nan wurin kenan umuman za mu iya cewa kaman addinai da ainihin watan annabawa suka zo da shi a wurare daban-daban.
Na'am, malam.
Ina nufin kenan a mustawan mutane da mustawan marahil kansu da mustawa da addini a wurin Allah subhanahu wata'ala addini guda ne, kuma shine addinin musulunci. Amma tun daga Annabi Adam alaihi salam har ya zuwa Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wataala ya ko annabawa daban-daban.
Alayhi salam.
Za mu ga kenan akan mustawan inda suke da zamanin da suke rayuwa ake sauke musu shari'a. Dukkan shi kuma zai kasance a ƙarƙashin ruhin musulunci ne, wanda ainihin watan bai saba ba Abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata ba. Za mu kenan wannan addinan, wannan addinin da annabawan suka zo da shi, gwargwadon marhalan mutane da mustawansu, za ka cewa suna zuwa su yana zuwa ya warware dukkan ikhtilafin da akwai tsakanin mutane.
Na'am akramakumullah. Na'am.
Watan kowane annabi a kowane zamanin shi yana warware matsalolin da al'umma suke fama da shi. To saboda haka bayan da za a yi zamanto su ne sababin kuma ikhtilafi, kamar yadda wasu ke son su ce asasan addinai su ne suka zo da ikhtilafi, mazahib su ne suka zo da ikhtilafi, firaq na aqaid su ne suka zo da ainihin wata ikhtilafi. Haka suke cewa.
Na'am.
Kuma zahira in ka kalli maganganu suke cewa hakan tun daga sunan ƙungiyoyi daban-daban, mazhabobi daban-daban, kuma addinai ga sunan daban-daban.
Na'am.
Sai a ce in ka ɗauka cewa banda addini na
Wato in mutum bai yi duba da kyau ba sai ya ce ai abin da suka faɗa haka ne.
eh shine,
Tunda zai ga misali ga ƙungiyoyi nan na addini, ga ma wasu addinan nan daban-daban wanda suka kawo rarrabuwan mutane.
shine ka gani. To kaga kenan shi addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ta hanyar annabawansa addini guda ne, don da shari'o'insu sun bambanta gwargwadon wurin da suka zauna da zamanin da suka rayu.
Na'am akramakumullah. Suka rayu, na'am.
To amma wanda suka ƙirƙiri wasu addinai na daban wanda kuma shi ba na addinin musulunci ba ne, kaga a muƙabilin addinin musulunci, tabbas waɗannan addinan za su zamanto mansha na ikhtilafin mutane da sabaninsu, saboda ba daga Allah subhanahu wa ta'ala ba ne.
Na'am. Ba daga Allah suke ba, na'am.
Haka nan mazahib su ma idan ya zamanto akwai khurafat a cikinsu ko kuma akwai ta'assubat a cikinsu, to zai zamanto kenan watan kenan ta'assubanci na ido ruhe. To wannan zai zamanto kenan mansha ɗin ikhtilafi ba makawa. Wannan ba shi, amma addini wanda yake shine, amma addinin Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake saukakke daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda annabawan Allah subhanahu wa ta'ala suka jagoranta, ba shakka wannan shine zai kawo haɗin kai cikin al'ummu, kuma shine zai kawar da ikhtilafin da akwai tsakaninsu, kuma shine kawai zai iya hukunci na adalci a cikin ainihin watan al'ummu.
In ya kasance ba gaskiya ake bi ba kenan misali. Na'am akramakumullah. Na'am.
In ba haka nan bayan da za a wani tsari ya iya kawo irin wannan ko warware matsaloli ko kuma saɓani ko tabbatar da adalci.
Al'ummu, na'am.
To nan wuri yana ishara Ayatollah Makarim yana cewa inda ma nara anna ba'd al-adyan wal mazahib hiya sabab fi al-ikhtilaf wan niza' bayna tawa'if al-bashar li'annaha qad khalataha al-khurafat waqtaranat bit-ta'assub al-a'ma.
Na'am.
A lokacin da muke gani wasu sashen ainihin watan addinai da kuma mazhabobi sun zamanto su ne sababi, su ne ainihin watan suka sababa ikhtilafat da jayayya tsakanin ainihin watan ƙungiyoyi na mutane na addinin musulmi na ainihin watan addinai daban-daban da ƙungiyoyi daban-daban.
Addinai mabambanta. Na'am.
Ya ce dalilin wannan da annaha qad khalatataha al-khurafat, saboda khurafat sun riga sun cuɗanya da waɗannan addinan da wannan mazahib ɗin. Wato duk abin da yake khurafa, abin da yake bai kama hankali, abin da ya sa ma hankali, abin da ya sa ma tunani, kuma ya sa ma shari'a, in aka ɗauko shi aka sa cikin addini, to zai zamanto kenan mansha na ikhtilafi.
Na'am. Na'am akramakumullah.
In aka ɗauko shi aka sa a cikin mazahib, zai zamanto mansha na ikhtilafi.
Na'am.
To haka nan kuma ta'assubat waqtaranat bit ta'assub al'ama, kuma sun haɗu da ta'assubanci wanda yake na ruhe ido, na makamta, wanda mutum ba zai ma ɗan uwansa ba wanda yake muƙabil ɗin shi ba insafi, ba zai masa adalci ba. Wato ya zamanto kenan mutum yana kallon abin da yake a kan shi kawai, kuma ba ruwan shi da abin da wani yake a kai, kuma ba shirye yake masa adalci ba.
Wani yake akai, na'am.
Saboda haka ba shirye yake masa insafi ba, zai iya ya zamanto ma ya tuhume sa ko ya ƙirƙira abin da yake ba shi ne ba ne ya jingina masa dan dai ya ɓata shi ko dan dai ya zamanto ya nisantar da mutane daga gare shi.
Na'am.
To irin wannan ba shakka zai zamanto mansha na ikhtilafi. Kuma ko na samar da saɓani.
Ma'ana dalili na samun saɓani kenan. Na'am akramakumullah.
Ka kenan a nan wurin mutum ba zai zo bai ce asalin ainihin watan mazahib ɗin su ne suke da wannan matsala, ko asalin waɗannan addinan suke da matsala. Idan khurafat sun shiga cikinsu kuma ta'assubanci ya shiga cikinsu, to wannan zai zamanto mansha ɗin ikhtilafi. To shine wa illa fa innal adyan al ilahiyya law lam tata'arrad lit tahrif lakanat sababan lil wahda fi kulli makan. Jama'a in dai ba wannan ba, to dukkan addinai, ma'ana dukkan shari'o'in da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma annabawansa a lokuta daban-daban, ba dan da ya zamanto ba kenan Sun bijiru ga ainihin watan harrafa, watan an harrafa su.
Na'am akramakumullah.
Misali, in ka ɗauka kamar Attaura wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma Annabi Musa alaihi salam, ko kuma Injil wanda Allah ta'ala ya saukar ma Annabi Isa alaihi salam.
Musa alaihi salam, na'am.
To za ka samu cewa an yi taharif ɗinsu, an harrafa su, ana an caccanza wasu abubuwa a cikinsu Ko an rage wasu abubuwa a cikinsu, ta yanda kenan gaskiyar musulunci wanda Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi bai iya bayyana a cikin waɗannan littafan.
jirkita su kenan.
To wannan ba shakka zai zamanto kenan irin waɗannan littafan, to zai zamanto kenan maimakon su zamanto mansha na wahada, za su zamanto mansha na ikhtilafi.
Tare da cewa an saukar da su daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Shine. Ka kenan wani ba zai zo da wannan ishkalin ba ya ce, "A, to ya za a ce misali wannan littafi man sha'anin shi daga Allah subhanahu wata'ala ne, ana mafaran shi daga Allah subhanahu wata'ala ne, sannan kuma sai zama kuma dalilin ikhtilafi?"
A ce kuma ya zama dalilin samar da saɓani.
Da Allah subhanahu wata'ala bai yarda da ikhtilafin ba, asasan ya sauko da littafan ne ta hanyar waɗannan annabawa a yi Hallakin wannan ikhtilafi.
domin su magance wannan.
To ta ya zai zamanto kuma littafin ya zamanto man sha ɗan ikhtilafi?
Gaskiya ne.
Idan kenan aka ga wannan, to ba shakka an harrafa wannan littafin, ba daga Allah subhanahu wata'ala ba ne. Sasan idan mutum ya karance ruhin Alkur'ani, bayanin shi game da abin da ya shafi ikhtilafi, musamman cikin kadiya na addini da aƙida da manhaj, za ka samu cewa yana ishara cewa duk inda ka ga ikhtilafi ba daga Allah ba ne. Mutane ne suka samar da wannan ikhtilafi, suka kirkire shi saboda ahdafu ɗinsu. Bai wuce ko ma mas'ala misali na jagoranci ko mas'ala na neman duniya ko abin da ya kama da hakan, amma bai da alaka da addinin Allah subhanahu wata'ala. To ta nan kenan muna yi mu fahimci ainihin watan kan cewa Alkur'ani mai girma ba shakka yana kira zuwa ga haɗin kan musulmi, zuwa ga haɗin kan al'umma. Kuma bayan da za a yi zamanto an haɗa kan al'umma ba ta hanyar Alkur'ani mai girma ba.
Na'am akram.
Duk wanda yake son haɗa kan al'umma kuma yana son ya zamanto ya nisantar da Alkur'ani ko kuma ya ƙi ba Alkur'ani marhala ko kuma mustawa ta farko, to wannan zai zamanto kenan bayan da zai iya haƙaƙa wannan. Shi yasa muke ganin da yawa wanda suke son su kawo haɗin kai a cikin al'umma ta hanyar nisantar da Alkur'ani, sai zamanto suna kuskurewa.
Na'am akramukum.
Suna kuskurewa saboda shi Alkur'ani shine masdar na farko na shari'a, kuma shine abin da yake da sauƙi sosan gaske wurin haɗa kan al'umma da kuma kusantar da su zuwa ga junansu, domin yana bayani akan usul na addini wanda kuma suke mushtaraka a cikin dukkan ainihin watan musulmi sun imani da su, ba wanda yake ja da shi. Amma ɓangaren ruwayoyi za ka samu ba haka ba ne. Kuma galiban za ka samu musamman masadir na riwaya, in ka duba ɓangaren abin da ya shahi masadir na Ahlus Sunna, daban suke da masadir misali na makaranta na Ahlul Bait. Ba shakka zai zamanto kenan a nan wurin in har ya zamanto khurafat suka shiga a cikinsu, ko kuma taharifat suka shiga a ciki, ko kuma ta'assubat suka shiga a ciki, ya zamanto waɗannan sun zamanto mansha'a na yin wata raba kan al'ummar musulmi maimakon haɗa kansu. A gani kamar da shi kan ganshi Alkur'ani, idan ya zamanto an harrafa tafsirin shi, saboda ba wani wanda yake ganin cewa Alkur'ani muharraf ne misali tsakanin musulmi, duk sun imanin cewa wannan Alkur'ani ma'asum ne daga Allah subhanahu wataala, bai yi ta'arrudi bai zuwa ga taharifi. To saboda haka kenan kowa ya yarda da shi. Amma ɓangaren abin da ya shahi tafsirin shi Alkur'ani, za ka samu wanga zai fassara wagga aya, wannan zai fassara wannan aya kaza. In dai babu insafi kuma ba gaskiya ake nema ba, to zai zamanto kenan an harraka ɓangaren abin da ya shahi ta'assubanci. Wannan ta'assubancin zai kawo ainihin watan saɓani. Kenan bayan za a yi zamanto an samu hal, maimakon ya zamanto kenan dalilin haɗa kan musulmi, ya zamanto dalilin raba kansu kamar da muke gani.
Musulmi, na'am.
Nan wurin sai zo da bahasi game da abin da ya shahi isma na annabawan Allah subhanahu wataala. Kan su annabawan Allah subhanahu wataala masumai ne. Mun bayanin ya ɗauko shi ne daga iktibasin shi daga tafsirin Al-Mizan na Al'allama At-Tabatabai rahmatullahi ta'ala alaihi. Yana cewa yazkuru Al'allama At-Tabatabai fil Mizan ba'da an yuqassima ismat al-anbiya ila salasati aqsam, cewa bayan shi Allama Tabatabai ya qassama Isma ta annabawan Allah subhanahu wata'ala zuwa ainihin watan kashi uku. To sai zamanto kenan ya yi bayani. Watan kashi na farko misali yana cewa al'ismatu min al-khata inda nuzul wahyi wa istilamihi. Watan su annabawan Allah subhanahu wata'ala ma'asumai ne, ma'ana ba su yin kuskure a lokacin da wahayi yake sauka, kuma a lokacin da suke karɓan wahayi. Shi wannan wahayin da suke karɓa daga Allah subhanahu wata'ala wahayi ne wanda yake ma'asum, babu kuskure a cikin shi. Sun karɓe shi yanda Allah subhanahu wata'ala ya sauka musu da shi. Wannan mustawa abin nan kashi na farko.
Kashi na farko kenan.
Kashi na biyu, al-isma min al-khata fi tabligh risala. Annabawa masumai ne daga kuskure wurin isar da wannan sako. Wani lokaci za ka iya ka karɓi sako, ka karɓe shi yanda aka baka shi, amma wurin isar da shi wurin wanda ya kamata ka isa, sai zamanto kenan a samu kuskure.
Za a iya samun kuskure.
To a nan ɗin ma annabawan Allah subhanahu wata'ala masumai ne wurin isar da saƙon yanda Allah subhanahu wata'ala ya buƙaci a isar da shi zuwa wanda ya dace, haka suka yi, ba abin da suka ɓoye kuma babu kuskure a cikin isarwansu.
Kuma ba ragi ba ƙari.
Shi ne. Sannan kashi na uku, al'isma min dhanb, isma daga ainihin watan zunubi. Su annabawan Allah subhanahu wataala, wa ma yu'addi ila hatki hurmatil ubudiyya lillahi ta'ala.
Na'am, akramakumullah.
Duk wani abu ma wanda zai kai zuwa ga kece alfarman bauta ma Allah subhanahu wata'ala, wannan bai dace da annabawan Allah subhanahu wata'ala ba. Saboda haka masumai daga ainihin watan zunubi. To kaga a nan wurin wani zai iya tambaya kan cewa to menene irtibatin wannan bahasi na fitar da dalilin isma na annabawan Allah subhanahu wata'ala a cikin ainihin watan wannan aya cikin Suratul Baqara, alhali ana bayani ne game da abin da ya shahi wahada?
Na'am,
To sai na magana kan cewa yaqul innal aya mawrid al-bahs dalilun ala ismatil anbiya. Wannan ayar da ake bahasi a kanta, ba shakka dalili ce wadda ke tabbatar da cewa annabawan Allah subhanahu wata'ala masumai ne min al-khata fi talaqqi al-wahyi wa tabligh risala. Lokacin da suke karɓan wahayi su masumai ne, hakan lokacin da suke isar da shi wannan saƙon su masumai ne.
Nan ma masumai ne.
Me yasa? Ya ce li'anna al-hadafa min bi'satihim huwa al-bushara wal inzar lin-nas. Saboda hadafin aiko annabawan Allah subhanahu wata'ala menene? Suna yin bushara ga waɗanda suka bi Allah subhanahu wata'ala da cewa suna da sakamako na aljanna, da kuma gargaɗi ga su watan kenan mutane waɗanda kenan suka kauce ma hanyar Allah subhanahu wata'ala. Hakanan kuma wa bayanul aqidatul haqq fil i'tiqad wal amal, da kuma bayyana aqida wadda take ta gaskiya a babin abin da ya shafi i'tiqadi da kuma babin abin da ya shafi aiki. Wa bidhalika yumkinuhum hidayatan nas. Ta haka ne yake yiwa ya zamanto su annabawa sun iya ainihin watan shiryar da ainihin watan su mutane an haza tariqa, watan kenan zuwa ga ainihin watan wannan hanya din. Wa min alwadih, kuma wani abu ne wanda yake bayyane, anna haza alhadaf la yatahaqqaq bidun al-isma. Wannan hadafin bayan da za a iya haƙaƙuwa ba tare da isma Watan kenan su annabawan Allah subhanahu wata'ala su iya shiryar da mutane zuwa ga aƙida na gaskiya, su iya shiryar da mutane zuwa ga aiki managarci, wannan bai yiwuwa sai in sun kasance ma'asumai ne.
ba tare da isma ba, na'am. Ma'asumai, na'am.
To haka nan kuma ainihin watan wannan isma din lazim ya zamanto a cikin karɓan wahayi da kuma isar da shi.
Da isar da shi, na'am.
Wannan wahayi.
Malam, in ba su zama ma ma'asumai ba sai ya zama an sa shakku a kansu su kansu.
Shine kenan suna iya zamanto wurin karɓan wannan saƙon inda an samu kuskure.
A sa shakkun cewa ma wataƙila ma kuskure ne abin da suka zo da shi.
Misali, shine a ce ko sun manta wasu ayoyi misali, ko kuma asasan sun gafala game da wasu ayoyi, ko kuma la samahallah su kan kansu misali ba su aiki da waɗannan ayoyi ɗin, kuma suna kiran mutane zuwa ga su yi aiki da shi.
Da wannan ayoyi. Na'am.
Duk wannan, ko kuma su harrafa saƙon daga asalin yanda yake. Sun ba da ayoyin da Allah ta'ala ya saukar da su, amma ma'anan ayoyin an harrafa su. Duk wannan in aka yi ihtimalin su a cikin sha'anin Annabi, to wannan zai sa alaman tambaya akan saƙon da ya zo da shi.
Akan saƙon da suka zo da shi.
Wannan zai kora mutane domin za su rasa i'timadin su da kuma thiƙansu ga shi wannan annabin kan cewa hakikatan abin da ya zo da shi daga Allah ne ko an samu kuskure a ciki.
Gaskiya.
Ta nan ne suke yin kuskure duk waɗanda suke ganin cewa wal billah manzo sallallahu alaihi wa sallam ko saboda rashin lahiya ko kuma saboda ya shiga cikin wani yanayi misali na hushi ko kuma ya shiga wani yanayi na yarda, yana iya kauce ma shari'a na Allah subhanahu wataala. Ta nan ne suke kuskure. Manzon Allah sawan ya kasance annabi ya kasance sawan ya kasance cikin yarda ko cikin hushi ko ya kasance cikin rashin lahiya, ba zai aikata abin da ya sa a shari'a ba.
Saba wa shari'a ba, na'am, a duk halin da yake.
Ko ya yi wal billah abin da ya sa a hankali. Wannan idan mutum ya fahimci wannan zai iya fahimtar hakikanin ma'anar isma na annabawan Allah subhanahu wataala.
Na'am, alaihimus salam.
Sai ke cewa alqismu thalis min al-isma Yumkin istifadatuhu min hadhihi al-aya aidan.
akramakumullah.
Shi ma kashi na uku daga isma zai zama to kenan istifadan shi daga ainihin watan wannan ayan kan cewa kenan li'annahu law sadara khata'un fi tabligh ar-risala lakana bi nafsihi amilan ala al-ikhtilaf. Da an samu ainihin watan kuskure wurin isar da saƙon nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma annabawa, to da zai kasance shi kan kanshi wannan shine abin da zai kai ya zuwa ga ainihin watan ikhtilafi. Saboda kenan abin da ya isar ya saba ma abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata. Kenan maimakon ya warware ikhtilafi, samar da ikhtilafi zai yi.
Sai ya sabbaba kuma ikhtilafi
A gani. Walau hasala tadadun baina a'malil anbiya, baina a'mal wa aqwal al-anbiya al-ilahiyyin birtikabihim adh-dhanb, fayakunu aidan amilan wa sababan lil ikhtilaf. Hakanan kuma da an samu ainihin watan karo tsakanin ayyukan su annabawa ko kuma maganganun su, ma'ana zama aikin su da maganan su sun yi karo da juna ta hanyar ainihin watan irtikabin zunubi.
Alaihi
Tunda misali su misali a ta'muruna nasa bil birr wa tansawna anfusakum.
wa tansawna Anfusakum.
Misali su ƙi yin imtisali da misali da umarnin Allah subhanahu wata'ala ko kuma su sa'a ma Allah subhanahu wata'ala, alhali su suna kira ga ka a sa'a ma Allah subhanahu wata'ala.
Su suna umarnin mutane da cewa su yi.
To a nan wurin mutane suna ganin kenan akwai karo tsakanin ayyukansu. To wannan kenan zai zamanto kenan dalilin ikhtilafi. Bayan da za a mutane su bi su, kenan ikhtilafi zai wanzu.
Zai wanzu, na'am.
To kenan wa bi hadha, akan wannan asasan shine yake cewa fa innal aya a'lahu yumkin an takuna ishara ila ismatil anbiya. Aya ga tana iya zamantowa kenan ishara ya zuwa ga isma annabawan Allah subhanahu wataala fi jami'il aqsam thalatha al-mazkura, cikin dukkan wannan aqsam guda uku wanda aka ambata. Kenan a nan wurin muna iya gane kenan muhimmancin haɗin kai a Alkur'ani mai girma da mahangan Alkur'ani game da abin da ya shahi muhimmancin haɗin kan al'umma Ta hanyar cewa annabawan Allah subhanahu wata'ala masumai ne, saƙon da suka zo da shi daga Allah subhanahu wata'ala masumi ne, kuma sun isar da shi ba tare da kuskure ba a halin isma, ba don komai ba saboda ya zamanto mai da wannan al'umma ta zamanto al'umma guda ta hanyar warware ikhtilafat ɗinta da kuma tana guda da kwai tsakaninta.
Al'umman musulmi. Ikhtilafi. Na'am, akramakumullah. To malam, ina ga idan kun zo kan gaba za mu dan je hutu kaɗan kafin mu dawo.
Wannan kenan a taƙaice lokacin zuwa. To. Insha Allah. To Allah ta'ala taimaka.
Na'am. To masu kallon mu masu daraja, kuna tare da mu a cikin wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, a inda wannan shiri yake zo muku na Magada Annabawa. Insha Allah ta'ala za mu je hutu na ƙanƙanin lokaci, daga nan kuma za mu dawo mu ɗora a inda muka tsaya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To jama'a, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Magada Annabawa, a inda muke tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam. Idan ba ku manta ba, muna tattaunawa ne akan abin da ya danganci haɗin kan al'ummar musulmi a mahanga ta Alƙur'ani. Akramakumullah, mun sake waiwayowa insha Allah.
Na'am. Kenan kamar yadda muka yi bayani game da abin da ya shaye wannan aya, Suratul Baqara, kuma aya ta 200 kenan da 13. Hakanan kuma a cikin tafsirin Al'amsal, ɓangaren abin da ya shaye makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam, mun ji bayanan da ya yi game da wannan aya din.
Bait
Ba shakka akwai abin la'akari a cikin wannan aya. Kuma za mu iya ganin ɓangaren abin da ya shahi sauran ainihin watan makarantu na addinin Musulunci, musamman ɓangaren makaranta na Ahlus Sunna, su ma malamansu na tafsiri sun yi bayanai daban-daban game da abin da ya shahi wannan aya, kuma sun yi ishara zuwa ga malamansu musamman daga cikin tabi'ai waɗanda suka fassara ainihin watan wannan aya ɗin da kuma bayyana me ake nufi da ita.
Na'am.
Kenan za ka samu cewa akwai inda aka haɗu, sannan kuma za ka samu akwai inda ainihin watan aka saba.
Na'am,
musamman abin da ya shahi ma'anan kalmomin da suka zo cikin wannan aya ɗin.
Na'am, akramakumullah.
Misali, akwai tafsiri na ainihin watan ɗaya daga cikin malamai na makaranta na Ahlus Sunna, wani zama da ya gabata mun ishara game da abin da ya shahi tafsirinsa mai suna Aisaru Tafasir li Kalamil Ali Kabir, tun kenan na Jabir bin Musa bin Abdulkadir bin Jabir Abubakar Aljazairi. Ma game da abin da ya shafi wannan aya ɗin ta 213, yana bayanai, musamman ya zo da bayani na farko game da abin da ya shahi watan sharhin kalmomi na ainihin watan wannan ainihin watan aya ɗin, cewa kanan nasu ummatan wahida, cewa shi wannan su waɗannan mutane waɗanda ainihin watan wani mutane ne, sannan kuma me ma'anan ummatan wahida, cewa kanu qabla wujudi shirk fihim ummatan wahida alal islam wa tauhid wa zalika qabla qaumi Nuhin. Yana cewa su watan ummatan wahida watan sun kasance kenan kamin ainihin watan samuwan shirk.
Wato tun kafin a fara yin shirka kenan.
Shine Kamin a samu shirka cikin su, watan sun kasance kenan wata marhala na cewa suna akan ainihin watan fitra.
Na'am.
Suna akan fitra wadda take tabbatar da su akan imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ba a san shirka bai riga ya shigo cikin rayuwarsu ba.
Bai shiga ya zo Tukunna.
Sannan kuma yana ishara kan cewa wannan fatara ɗin ta kasance kenan kamin Annabi Nuhu ne alaihi salam.
Alaihi salam. Na'am.
Tunda daga ainihin watan shi Annabi Nuhu alaihi salam aka fara saukar da ainihin watan shari'a.
Na'am.
Kuma a daidai wannan lokacin ne mutane suka wani mustawa na ainihin watan yawa da bunƙasa da kuma rarrabuwa da kakkasuwa zuwa ga ƙabiloli da asha'ir daban-daban.
Na'am.
Hakanan kuma wuraren zaman su ya bambanta.
Ya
Saboda haka kenan masalih sun kasance suna tasowa, manafi suna tasowa, suna karuwa.
Kuma suna ƙaruwa cikin mutane.
Saboda haka kowanne yana son ya zamanto ya sallatu akan wani al'amari ko wani abu.
Na'am.
Wani shi ma yana buƙata ya zamanto kenan man sha na ikhtilafi.
Na'am.
A nan wurin kenan ana bukatan ya zamanto kenan an samu shari'a. To ta nan ne mutum zai iya gane hikiman cewa me yasa Annabi Adam alaihi salam baya daga cikin waɗanda aka ba shari'a cikin addinin Musulunci sai zuwa lokacin Annabi Nuhu.
Nuhu alaihi salam. Na'am.
Haka kenan ya nuna a wannan lokacin, wannan fatara ɗin, al'umma ba ta buƙatuwa ya zuwa ga wani abin da zai warware ikhtilaf, da ba ta da ikhtilafi.
Zai warware matsalar. Na'am. Ba ta da matsala a wannan lokacin za a iya cewa.
Ba ta da matsalan da zai buƙaci zamanton aiko annaba, kuma tana akan fitranta, ba abin da ya zo ya gurɓata shi. Sau da haka shirka bai bayyana ba a cikinsu, ikhtilafat ba su bayyana ba.
Na'am, akramakumullah.
So da aka ishara zuwa ga wannan ne yana cewa kanu qabla wujud shirk fihim ummatan wahida ala al-islam wa tauhid wa zalika qabla qaumi Nuh.
Alaihi salam.
Ka gani. To haka nan kuma game da abin da ya shahi ainihin watan bayyinat, yana cewa al-hujjaj wal barahin, watan kenan hujjoji kenan wanda kuma barahin, wanda ainihin watan dalilai wanda ta hamilu har rusul ilaihim, wanda kenan watan manzanni suke ɗauke da su, suke isar da shi zuwa ga mutane.
Sannan kuma ya zamanto bayan su ma, su kenan bayan annabawa zai zamanto kenan su mutane sun gaji waɗannan shari'o'i da wannan hukunce-hukunce da waɗannan ainihin watan shiryace-shiryace wanda yake na gaba ɗaya.
Na'am.
Hakan ya ishara kan kalmar bagyan, ake nuni da bagya kan cewa shi ɓangaren abin da ya shahi ikhtilafi, irin wannan nau'i na ikhtilafi dama hadafin shi akan asasan zalunci ne da hasad. Yana cewa bagyan albagyu az-zulm wal hasad. Kamar suna gan tun daga ainihin watan kadiyan Qabil da kuma Habil, sha'ani ne na ainihin watan hasad.
Na'am.
Hakanan duk abin da ya biyo baya cikin sauran al'umma daban-daban.
‘Ya'yan annabi Adam kenan.
Yawwa, za ka samu ce kenan akwai sha'anin zalunci. Shi kan kanshi asasan mutum ya zamanto ya kauce ma ainihin watan amana ta Allah subhanahu wa ta'ala akan asasan zalunci ne.
Na'am.
Kuma akan asasan jahilci ne. Innahu kana zaluman Jahula.
jahula.
To kaga duk wannan ya nuna mana haka nan ɓangaren abin nan as-siratul mustaqim ya ishara kan cewa al-islam al-mufdi bi sahibihi ila sa'ada wal kamal fil hayatain. Tan kenan shi musulunci Siratul Mustaqim shine musulunci wanda yake kai ma'abocin shi zuwa ga sa'ada da kamala cikin rayuwa guda biyu, wato rayuwa na duniya da
Rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira.
Na lahira.
Na'am. Wato malam, ita wannan shari'a din da aka saukar tun a wancan zamanin farkon da aka saukar da ita, kamar tana a matsayin kenan ta ƙayyade mutane ne akan wannan maslahohin nasu da wanda kowa yana da shi a tattare da shi.
To saboda haka yake Sosan gaske.
In aka ce an ƙyale su, to abin zai zama fauda, zai zama rigima, kuma zalunci zai haƙƙaƙu a tsakanin al'umma kenan.
Shi ne. Sosan gaske. Shi ne. To saboda haka suna buƙatan kowa ya zamanto ya tsaya akan haƙƙin shi.
Na'am.
Kowa ya zamanto kenan ya tsaya a haddin shi ba tare da ya shiga cikin haƙƙin wani ba.
Na'am, na'am.
Sannan ko da hakan ɗin ya faru, to ga hukuncin da za a ɗabbaka a warware wannan ikhtilafin.
Da za a ɗabbaka, na'am. Zai warware wannan, na'am.
To kaga kenan bayan da za a zamanto an sifanta shi wanda shari'an da ya zo da wannan nizamin ya zamanto shine kuma asalin ikhtilafin mutane.
Shine asalin, gaskiya ne malam.
Baiwa. Saboda yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba da labari kan cewa yukhbiru ta'ala anna an-nasa kanu ma baina Adam wa Nuhin alaihi assalam fi fatratin tawilatin ummatan wahida ala dinil Islam.
Na'am,
Wacce Allah ta'ala ba da labari kan cewa su mutane sun kasance cikin wannan fatara tsakanin annabi Adam da kuma Nuh alaihi assalam.
Na'am, akramakumullah.
Fatara ce tana da tsawo, sun kasance kenan akan ainihin watan addinin musulunci wanda ainihin watan lam yu'bad bainahum illa Allah ta'ala.
Na'am.
Ba a bauta ma wani ba sai Allah subhanahu wa ta'ala akan asasan fitransu, akan asasan hankalinsu, da fitra da hankali, hujjoji na Allah subhanahu wa ta'ala suna tabbatar da idan ba a gurɓata su ba, suna tabbatar da samuwan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma imani da shi.
Hankalinsu, na'am.
Hatta zayyana shaitan li ba'dihim ibadata ghairillah.
Na'am.
Suna ce har sai da ainihin watan shaidan ya zo ya ƙawata ma sashen su bauta ma wani Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana shirka wa dalal, daga nan ne shi aka samu shirka da bata.
Na'am.
Innan fa ba'asa Allahu ta'ala li hidayatihim Nuhan alaihi salam. Allah ta'ala ya aiko annabi Nuh domin shiryar da su. Fakhtalafu, suka saba, ila mu'minin wa kafir wa muwahhid wa mushrik.
Na'am.
Kenan daga nan ne aka samu wannan saɓani tsakanin waɗanda suka yi imani da waɗanda ainihin watan suka kafirce ma annabawan da Allah ta'ala ya aiko domin shiryar da mutane.
Suka Na'am, akramakumullah.
Saboda kenan wa tawalatir rusul tahmilu kutub Allah ta'ala al-mutadammina al-hukm al-fasl fi kulli ma yakhtalifuna fihi.
Na'am.
Gani? Saboda haka zai zamanto kenan manzanni suka yi ta zuwa ɗaya bayan ɗaya, kuma suna ɗauke da ainihin watan littafai na Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka ƙunshi ainihin watan hukunci wanda zai fayyace tsakanin duk wani abin da ainihin watan za su yi ikhtilafi a cikin shi.
Saɓani a cikin Kenan malam, tun daga wancan lokacin har zuwa abin da ya kawo zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokaci bayan lokaci ana samun annaba suna zuwa.
Ka gani?
Daga fara wannan shirka din na mutane da saɓanin da suka fara samu a tsakaninsu, sai ya kasance Allah subhanahu wataala kuma yana aiko da annabawa tare da littattafai wanda zai zama mutane sun rayu akan doron wannan.
Shi ne. Shi ne. To duk lokacin da kenan aka samu saɓani, Allah subhanahu wataala tayar da annabi.
Na'am, akan
wanda zai kawar da wannan saɓanin. Saboda tsaye da hujja akan mutum, Allah subhanahu wataala ba zai taɓa barin mutane ba a cikin ɓata.
Gaskiya ne malam.
Sannan kuma ba zai taɓa barin su ba cikin wani yanayi wanda za a ce misali babu mahuta.
Babu mafita, na'am.
Cewa kawai kowa ya sare ya ɗeba tsammani ba mahuta.
Na tsira. Tunda akwai hadafin da ya halicce su domin shi.
Shine kenan lazim ya zamanto akwai mahuta.
Na'am.
Wannan mahutan kuma shine a koma ma ainihin watan Allah subhanahu wataala. Koma ma Allah subhanahu wataala kuma yana nufin kenan koma ma asali kenan. Duk lokacin da mutum ya ɗauki fasila da ainihin watan asalin shi, wani yana ba da wani kyakkyawan misali game da abin da ya shahi in aka raba mutum da asalin shi, irin yanayin da zai iya shiga.
Na'am. Na'am, akramakumullah.
Yana kwatanta misali da kaman tufaha.
Mhm.
Kayan itace misali na yawa.
Tufa. Na'am.
Idan ya zamanto in yana tare da ainihin watan wannan jikin wannan itacen, to zai zamanto yana cikin aminci.
Jikin bishiyar kenan. Aha. Mhm.
Dai ba wasu tsuntsaye ba ko wani ɗan adam misali yana cikin aminci, zai kasance da kyawun shi, bai buƙatan wani a sa mai wani magani wanda zai hana shi lalacewa, ba damuwa.
Eh. Eh, gaskiya ne, gaskiya. Za a gan shi da kyau, lafiya lau, ba shi da wata matsala. Gaskiya ne. Ma dama yana kan bishiyar.
Amma ana raba shi da wannan asalin shi, to zai zamanto yanzu yana buƙatan a yi tattalin shi, in ba haka nan da ya ɗauki wani lokaci zai lalace.
Na'am. Na'am.
To yana siffanta cewa shi ma su ma mutane haka suke. Duk lokacin da suka ɗauki fasila da asalinsu, wato mahaliccinsu kenan, wanda shine asalin duk wata ni'ima da suke a cikinta, shi yake ba su rayuwa, shi yake ba su ƙudura, yawa, shi ya halicce su, shi ya ba su ilimi, shi ya hore musu duk abin da adda cikin wannan duniya.
Mhm. Na'am. Wadda suka sani da wadda ba su sani ba.
Saboda haka duk lokacin da suka ɗauki fasila suka rabu da shi, suka ga cewa su sun wadatu sun ishe kansu, to shikenan shi kuma Allah ta'ala zai ƙyale su da kansu.
Wal-iyazu billah.
Sai zamanto ba su iya kaiwa ya zuwa ga sa'ada. Saboda haka duk abin da suka yi ba su da natsuwa. Ɗaya daga cikin abin da yake abubuwan da komawa Allah subhanahu wa ta'ala yake ba ɗan adam shine zamanto ya samu natsuwa.
Na'am.
Ya samu natsuwa. Shine ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub.
Tatma'innul qulub. Na'am.
Shi ambaton Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin kenan kasancewa da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar dukkan wasa'il wanda suke kusatar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
To ta nan ne kaɗai mutum zai samu natsuwa.
Na'am.
In kuma ya ɗauki fasila da wannan, to bayan da za a samu natsuwa, ko da ko ya mallake duk abin da adda kwai cikin duniyan ga na kayan raha,
Ko da duka nashi ne.
ko da duka nashi ne, to ba zai samu itminanu ba.
La ilaha illallah.
To shi za ka same su misali cikin wani yanayi na ci gaba na ilimi, ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki ma suna da ci gaba da komi, amma ba su da kwanciyar hankali.
A duniyar mu ta yau kenan ma.
Shi ne saboda sun rasa Allah ta'ala.
Na'am.
Saboda su sun musamman wanda suke da itikadin kwaminisanci suna ganin cewa su za su yi rayuwa ne na ba Allah. Su sun ishe kansu, suna da tsari wanda za su zo da shi wanda zai samar da sa'ada da kuma kwanciyar hankalin ɗan adam ya samu sauƙin sun wada.
Sun wadatu.
To a ƙarshe zai samu ba su da kuma natsuwa. Don tsarin da suka ɗabbaka ba su ganin cewa sun kai zuwa ga wata mustawa ta natsuwa, saboda sun rabu da Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu.
To saboda haka idan al'umma ta kasantuwan Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne baya da abokin tarayya, to saboda haka kuma bauta masa dole ya zamanto shi kaɗai ne ake bauta ma.
Subhanahu wa ta'ala.
To kuma al'umma lokacin da ta haɗa kanta ƙarƙashin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, wannan al'umma kuma za ta zamanto al'umma ɗaya wadda wani bai iya raba ta.
Na'am.
Duk lokacin da ta ɗauki fasila kuma daga koyarwa na Allah subhanahu wa ta'ala da ta'alim na addinin Allah subhanahu wa ta'ala, to zai zamanto kenan fursar da shaiɗan zai iya samu ya ratsa da mataimakan shi su raba wannan al'umma kuma su raba ta da a ƙarshe su raba ta da Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya ratsa. Na'am.
Saboda muna gani yanzu shi ne don yanayin da al'umma ta samu kanta na rarrabuwa, za ka samu cewa kuma sun yi nisa da Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙarshe kuma ya zama ta halaka. Wal-iyazu billah.
Wannan yana da bayani mai yawa sosan gaske, kuma misalsalan shi suna da yawa saboda juz'iyat da gare shi da yawa, asbabu ɗin da suka raba kan al'umma, sannan kuma da nata'ij ɗin da wannan rarrabuwa ɗin ta haifar, za ka samu suna da yawa sosan gaske.
Na'am, akramakumullah. Take haifarwa. Na'am.
To wannan kenan a taƙaice abin da shi wannan malami yake bayani a kan shi.
Na'am, Allah gafarta malam.
Kuma Ya ishara nan wurin game da abin da ya shafi hidaya din wannan aya kan cewa al-asl huwa tauhid wa shirku tari'un alal bashariyya. Shi asali shine tauhidi, watan kadaita Allah subhanahu wata'ala. Kuma mutum ta hanyar fitrar shi, ta hanyar hankalin shi yana iya kaiwa ga wannan natija din. Saboda haka shi shirka wani abu ne wanda ya bijiro akan ga mutane, wato ta hanyar waswasin shaiɗan, ta hanyar shaidannun mutane wanda suka ƙirƙiri abubuwan bauta suka jingina, suka ce su waɗannan su ne suka dace a bauta musu, shine sabanin Allah subhanahu wataala.
Suka ce alloli ne.
To wanda ya nuna maka game da abin da ya shahi wannan aya din, akwai bayanai daban-daban wanda mutum ya koma tafasir zai ga tafasir ɗinsu. Hakanan shi ma ma'abocin Ma'alimu Tanzil fi Tafsir al-Qur'an, shi ma yana da bayani kenan wanda aka ke sanna Tafsirul Bagawi. Shi ma ƙarshen wannan aya din shi ma ya zo da bayanai wanda muna iya ganin kenan nan wurin yana cewa qauluhu ta'ala kana nasu ummatan wahida, cewa su faɗan Allah subhanahu wa ta'ala cewa mutane sun kasance al'umma guda, ya ce ala dinin wahid.
A ƙarƙashin ita wannan aya ɗin
Watan kenan yake cewa qala Mujahid arada Adama wahdahu kana ummatan wahida. Ra'ayi na tafsiri, Mujahid yana daga cikin malamai na tafsiri ɓangaren abin da ya shafi makaranta na Ahlus Sunna. A cewa yana nufin kenan Adam ya kasance shi shi kaɗai ainihin watan al'umma ne guda. Da wannan ma'ana, kamar da ya cewa Annabi Ibrahim, inna Ibrahim kana ummatan kan cewa shi kaɗai matsayin al'umma ne.
ummatan qanitan lillahi hanifa.
To shine shi ma yake cewa nan wurin, watan shi Mujahid yake cewa shi Adam shi kan kanshi al'umma ne. Nan wurin yana cewa kuma waqala summiya al-wahid bi lafzil jam' li'annahu aslun nasl, watan an kira abu guda ne da ainihin watan lafazin jama, watan shi kenan Annabi Adam kenan aka kira shi kenan da lafazin jama, kira shi umma saboda asalin ainihin watan mutum da gare shi ne kenan, shine nasal ɗin mutane daga gare shi ne, sannan kuma shine abul bashar. Summa khalaqa Allahu ta'ala minhu Hawa wa nashara minhum an-nas fantasharu. Ci da wannan jinsin Allah ta'ala ya halicce Hawa, sannan kuma daga nan mutane zamanto kenan sun yaɗu.
Sun yatsa akan ƙasa.
Shine sai ke cewa fantasharu, suka yaɗu, wa kanu muslimin ila an qatala Qabil Habil fa ikhtalafu. Yace tun daga wannan lokacin kenan har aka kai lokacin da shi Qabil ya kashe Habil, daga nan sai zamanto suka saba. Da suka saba, fa ba'asallahu nabiyyin. To daga nan sai Allah ta'ala ya aiko annaba. Hakan nan wurin yana ishara kan cewa kenan ikhtilafi na ainihin watan wanda man sha'adan shi hasada, sannan kuma ya afkar da kisa, kuma wanda yake buƙata ya zamanto kenan an yi hallikin wannan ikhtilafi ta hanyar shi, dole Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa wanda su za su zo su warware. Wannan ra'ayi ne na tafsiri. Hakan nan tunda ra'ayoyi ne yake ta bijirwa da su, ake cewa qala al-Hasan wa Ata, su ma ra'ayin su game da wannan aya din, kana nasu min waqti Adam, wafati Adam ila mab'ath Nuhin ummatan wahida ala millatil kufr. Haka su ma ra'ayin su kan cewa su mutane sun kasance watan kenan daga lokacin wafatin Adam har ya zuwa alayhi salam, har ya zuwa aiko Annabi Nuhu, sun kasance al'umma ce guda amma ala millatil kufr. Akan wannan ra'ayin su ne.
Na'am, wannan shi ma dai wani tafsiri ne
kan cewa kan addini na kafirci. Kamar amsalal bahaim, kai ka ce kamar dabbobi suke rayuwa. Fa ba'asallahu Nuhan wa ghayrahu minan nabiyyin, sai Allah ya koda Annabi Nuhu da kuma wani shi daga cikin ainihin watan annabawa.
Annabawa, na'am.
Wa qala Qatadatu wa Ikrima, shi ma wannan duk daga cikin tabi'ai ne mufassirin ɓangaren makaranta na Ahlus Sunna, suna cewa kana nasu min waqti Adam ila mab'ath Nuhin Wa kana bainahuma ashrata qurun. Watan wannan fatara kenan ta kasance kenan mutanen da suka rayu tsakanin kenan Annabi Adam zuwa aiko Annabi Nuhu alaihi salam. Wannan fatara ta ƙunshi ƙarni 10.
Na'am.
Kulluhum ala shari'atin wahida. Kenan daga Annabi Adam zuwa Nuhu ƙarni 10. Dukkansu akan shari'a guda min alhaq wal huda.
Ƙarni 10.
Kaga wannan ta sa a magana da ke cewa kanu ala millatil kufr misali.
Na'am.
Cewa sun kasance kenan akan shari'a guda na gaskiya da shari'a, sun makhtalafu fi zamanin Nuh. Shine sai ya suka samu saɓani kenan.
Suka samu saɓani a lokacin Annabi.
Fa ba'asa Allahu ilaihim Nuhan fa kana awwala nabiyyin bu'isa. Sai zamanto shine farkon annabi wanda aka aiko.
Wanda aka aiko. Na'am.
Thumma ba'atha ba'dahu an-nabiyyin. Wannan shi ra'ayi ne. Haka nan sun ambaci ara daban-daban, kamar ra'ayin shi ma al-Kalbi, wa qala al-Kalbi hum ahlu safinati Nuh. Su wannan kan nasu ummatan wahida ɗin su mutanen sun kasance ahalin safinan Nuh, kanu mu'minin, sun kasance mu'minai ne, sun makhtalafu ba'da wafatin Nuh. Bayan wafatin Nuh sai suka ikhtilaf.
Suka samu saɓani. Na'am.
To wannan ra'ayoyi ne za ka samu kamar yadda sun zo da abin nan tafasir daban-daban ta hanyar riwayoyi wanda suke fassara ainihin watan wannan aya ɗin.
Daga ɓangaren Ahlus sunna kenan.
Na ɓangaren Ahlus sunna.
Na'am.
Hakanan akwai abin nan tafsiri na uku wanda za mu ishara kan shi, tafsirul Manar.
Na'am, akarmakumullah.
Wanda na Muhammad Rashid bin Ali Rida bin Muhammad Shamsuddin bin Muhammad Bahauddin bin Mulla Ali Khalifa Al-Qalamuni Al-Husaini. Yana daga cikin malamai na ɓangaren Ahlus Sunna. Tafsirin shi mujalladi 12 ne.
Na'am.
Kuma ba a kammala wannan tafsirin ba. Shi ma kan wannan aya ɗin ya ishara game da abin da ya shahi umma, kuma ya zo da bayanai daban-daban. Mutum zai iya ganin irin yanda da kwai ikhtilafi na tafsiri, wanda abin da muka yi ishara zuwa gare shi kan cewa wani lokaci shi Alkur'ani ɗin kan kanshi da ake ganin zai iya haɗa kan musulmi, kasantuwan sun yi imani da shi, ba wanda yake ja da shi, kowa ya sallama. To ɓangaren abin da ya shahi tafsiri, in dai shi ma ba a yi taka tsantsa ba, to zai zamanto zai iya haifar da ikhtilafi, saboda kowa da yanda yake fassarawa ayoyi ɗin.
Gaskiya.
To amma nan wurin yana buƙatan shi kan kanshi.
Kuma misali kamar yanzu ma yadda kuka ka karanto mana, kaga ai za ka ga wasu ba kuma kamar dai akwai sassaɓawan a cikin fassara wanda suka fassara da.
Sosan gaske. To kaga a nan wurin yana buƙatan mutum ya zamanto kenan musulmi suna buƙatan su haɗa kansu a nan, musamman malamai su aikin su ne wannan. Ya zamanto sun ɗabbaka wannan ƙa'ida a cikin irin wannan yanayi. Da misali su duba, misali in ana da in malamai suna da saɓani game da aya guda cikin Alkur'ani mai girma, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to yana buƙatan a yi nazarin dalilin kowanne daga cikinsu. Dalilin wane ne ya fi zama dalili, kuma dalilin wane ne ya kama hankali, dalilin wane ne ya fi dacewa da ƙa'idodi na ainihin watan ilimi da kuma istidlali.
Ya fi dacewa da Ƙur'anin.
Wannan yana da muhimmanci sosan gaske.
Na'am, akramakumullah.
Kaga in aka gano wannan, yana da sauƙi kenan ya zamanto an haraka zuwa ga wannan ra'ayin.
Na'am.
Kamar za ka samu mufassir shi kan kanshi malami na tafsiri guda zai iya zuwa da maganganu daban-daban na mufassir, a ƙarshe sai ce ra'ayin shi kaza ne.
Na'am, akramakumullah. Sai ya karkare da wannan.
Ya ce saboda dalili kaza, saboda yana ganin dalilan da zai ambata ya yi gamsuwa da su, kuma yana ganin su suka fi dacewa, saboda haka ce ra'ayin shi kaza ne. Ko kuma tsakanin waɗannan maganganun da ya ambata ya zaɓi misali magana kaza, saboda haka ta fi dacewa da ruhin Alkur'ani, ta fi dacewa da ƙa'idodin ilimi, ta fi kama hankali.
Na'am. Na'am.
To saboda haka sai zamanto kenan ya tafi akan wannan ra'ayi.
Ya tafi akan
To irin wannan kaga yana taimakawa wurin kawo haɗin kai tsakanin musulmi da kuma saita fahimtansu. Sannan kuma wani ɓangare na wannan ƙa'ida ɗin, kaman a yi muƙarana a gani misali tsakanin makarantu na addinin musulunci, kamar misali a duba makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, mashhurin malamansu na tafsiri Kan wani fahimta ne suka tahi.
Alaihi salam. Na'am.
Sannan wannan fahimta ɗin ya dace da watan mashhurin fahimtar su makaranta na tafsiri na Ahlus sunna.
Na Ahlus sunna, na'am.
Kaga nan wurin sun haɗu.
Wannan yana da muhimmanci sosai.
Sun haɗu. Wannan zai zamanto kenan wani mataki mai muhimmanci sosan gaske wurin haɗa kan musulmi da kuma saita tunaninsu wurin fahimtar shi Alkur'ani ɗin.
Shi Alkur'ani ɗin, So, Akramakumullah, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
To dole na buƙatar a yi mura'at kan wannan jawanibobi daban-daban.
Kusan za mu ɗan je hutu, akramakumullah, mun dawo sai mu ɗora.
Insha Allah.
Na'am, Allah saka da alkhairi malam, Allah ya sa a mizani.
Ilahi.
To masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan shiri namu na Magada Annabawa kuna ilmantuwa da shi, sannan kuma da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Lokaci yayi da za mu je hutu, idan mun dawo kuma lokaci ne da za ku iya shigowa cikin wannan shiri kuma domin ku yi tambaya musamman akan abin da muka tattauna a kai. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Jama'a, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Magada Annabawa. To akramakumullah, mun sake dawowa. Afuwan, sai dai kafin nan na manta ban faɗa ba. Kamar yadda kuka sani, yanzu lokaci ne da za ku iya yin kira ko kuma ku turo da saƙo a cikin lambobin da aka ba da domin yin tambaya ko kuma neman ƙarin bayani a cikin wannan shiri. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To akramakumullah, kafin mu dawo gare ku kai tsaye duka, akwai wani bawan Allah mai saƙo da ya turo da saƙo, yake cewa: "Assalamu alaikum mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh Harun Abdulsalam. Muna godiya da ya sake nuna mana watan wulayar Amirul Mu'minin Imam Ali Abi Talib alayhi salam. Allah ya tabbatar da mu bisa tafarkin iyalan gidan Annabin Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A kullum, Sa'idu Bomo Zaria." To Malam Sa'idu, muna godiya kuma muna amsa wannan wato fatan alkhairi naku, kuma muna yi muku barka da shigowar wannan wata. To akramakumullahu, wannan sako kusan dai fatan alkhairi ne za a iya cewa a taƙaice.
To muna musu fatan alkhairi kuma ana san barka insha Allah.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu kan wilaya na Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salam da a'imma daga cikin 'ya'yansa alaihi salam.
To, amin. Amin ya rab. Amin ya rab. Amin ya rab.
To kenan kamar yadda muka yi bayani kan cewa kamar su malamai na addinin Musulunci, musamman ɓangaren abin da ya shafi tafsirin Alkur'ani, suna da wannan daman na su iya haɗa kan al'umma ta wannan hanya ɗin, ta yadda zai zamanto misali ba za a harrafa shi Alkur'ani ba a ɓangaren abin da ya shafi tafsiri kenan.
Na'am, Na'am, akramakumullah. Na'am, akramakumullah.
Ba za a harrafa ayoyin Alkur'ani ba wurin fassara su ba sakamakon misali ta'assubanci na ainihin watan mazhabi na ruhe ido misali, ko kuma sakamakon guluwi a cikin misali sha'anin aƙida ko mazhab, ko kuma addinantuwa da khurafat. Wani lokaci za ka samu cewa don su ne asbab ɗin da suke sa ainihin watan harrafa ayoyin Alkur'ani. Wani misali ya ginu akan wata khurafa daga cikin khurafat, yana son ya samu mata dalili ta Alkur'ani.
Wadda za ta zauna a cikin addini misali.
Yawa. Zai zo ya kawo aya ya fassara daidai, ya ɗabbaka akan wannan khurafan, cewa Alkur'ani ma ya tabbatar da shi.
Tare da cewa kuma bai da wani asali, bai da wani asasi.
Shi ne. Ko yana yin wani guluwi cikin addinin Musulunci, yana wuce gona da iri, zai ɗauko aya ya istidlal da ita ce tana tabbatar da wannan guluwin da yake yi.
To fa.
Ko yana ta'assubanci misali akan aƙidan shi ko mazhabin shi, maimakon ya fassara aya yadda take, sai zamanto ya fassara ta akan asasin yadda za ta yi hidima a aƙidar shi ko mazhabar shi.
Ko kuma son zuciyarsa.
Shine. To kaga kenan wurin akwai matsala in ya zamanto misali wannan makarantan malamanta za su yi haka nan, waccan makarantan ita ma malamanta za su yi haka nan.
Waliyazu billah. Na'am.
Kenan bayan da za su haɗa kansu, bayan da za a yi kuma Alkur'ani ya zamanto dalilin haɗa kansu. Kenan muna bayanin wannan sharaɗin, wannan muna bayanin wannan matlab na cewa shi Alkur'ani asasan shine amil wanda yake asli, wanda zai taimaka wurin haɗin kan musulmi, da sharaɗin musulmi za su aje dukkan Wani wasu khurafatikinsu ko guluwinsu ko ta'assubancinsu na mazhabi.
Na mazhabinsu.
Su yi aiki da hakikanin shari'a na Alkur'ani, za su kai ga wannan natija din.
Gaskiya ne, malam.
To amma idan ya zamanto ba akan wannan asasin ba, da za a zamanto al'umma kanta ya haɗu. Kuma gaskiya shine abin da yake ba da matsala har yanzu, shine yake ba da matsala. Misali, wani zai zamanto ya aƙidantu da wata aƙida kuma akan asasanta ya kafurta duk musulmi.
Wal iyazu billah.
Kuma aka tambaye shi meye dalilin shi, misali a cikin Alkur'ani, bai da bai da dalili.
Ba shi da dalili. To malam, akwai hatsari sosai a cikin irin
Ko ko ya je istinadi zuwa ga wata aya wadda ba ta da alaƙa da abin da yake aƙidantuwa da ita, kuma akan asasanta ya kafurta musulmi. Kaga duk wannan yana hana ya zamanto Alkur'ani ya haɗa kan musulmi. Amma ba haka nan ba, Alkur'ani asalinsa an saukar da shi ne kamar da muka yi bayanin wannan aya ɗin kan cewa su annabawan Allah da Allah subhanahu wataala ya fa ba'asallahu nabiyyin mubashirin wa munzirin.
Munzirin.
Sai ce wa anzala ma'ahumul kitab bil haqq liyahkumu bainan nasi fi ma ikhtalafu fihi. Wanda ya nuna kenan su sun misali shi kan shi littafin da aka saukar ma annabawan Allah subhanahu wataala ya zo ne don ya warware ikhtilafi.
Na'am, akramu.
Ta yaya zai zamanto shine kuma amil
na samar da sabanin mutane?
na Samar da saɓani tsakanin mutane.
Kaga bai yiwuwa.
Kenan in har misali wani yana kafa dalili da Alkur'ani, yana kafa hujja da Alkur'ani akan asasan tabbatar da saɓani akan mutane, to zai zamanto kenan yana harrakawa ne saɓanin inda Alkur'ani ya harraka. Kenan wurin yana amfani da Alkur'ani kawai don ya tabbatar da abin da yake akan shi, ba wai yana son ya istifada da Alkur'ani ba ne yanda Allah ta'ala ya saukar da shi ba.
Na'am.
Wannan kuma shine matsalar mutane.
Qur'ani ya mai hidima ne, malam.
Shine.
Ya kare abin da yake so ya kare.
Shine. Ba kenan yanzu mutane ba wai suna son su koya ba ne daga Alkur'ani, suna son ya zamanto sun amfana ne da Alkur'ani wurin tabbatar da abin da su suke akai.
Na'am, akramu.
Sawa'an ya yi daidai ko bai daidai ba, almuhim. To wannan yana da muhimmanci ya zamanto kenan an kula da haka.
Na'am, akramakumullah.
Sannan shi wannan tafsirin Almanar wanda muka so mu ishara a kan shi, shi ma bayanin shi ya yi tarkizi wurin abin da ya shahi bayani game da ya yi bayani mai yawa sosan gaske, ya kwashe shahuhi da yawa akalla ya shahi 20 wanda ya bayani game da wannan aya din ta 213 a Suratul Baqara.
Wannan dai da muke magana a kan.
Shi ne ɗaya daga cikin isharar ɓangaren abin da ya shahi ikhtilafi na tafsiri, musamman game da abin da ya shahi kalman al'umma. Yana cewa tutlaqul umma fi kitabillahi ta'ala bi ma'anar milla. Wato ita al'umma a cikin Alkur'ani in aka itlaqinta tana zuwa da ma'anan almilla.
Milla.
Watan kenan aqida kenan. Addini. Watan kenan ai al-aqaid wa usul shari'a. Watan kenan aqidu da kuma asulla na shari'a. Kama fi qawlihi ta'ala fi suratul Anbiya: inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Haka yake cewa ba'da ma zakara min sha'ani jama'atul anbiya salawatullahi alaihi. Take bayan ya ambaci sha'anin su annabawan Allah subhanahu wata'ala, ya zo ya ambaci wannan. Haka ne wa kama qala fi suratul Mu'minun: ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibat wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim.
Alim, na'am.
Sai ce wa inna hazi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Kaga yake cewa rajaha kathirun min al-mufassirin, wato su da yawa daga cikin malaman tafsiri sun rajaha. Kaga kenan nan wurin yana duban menene aksariya na malaman tafsiri suka tai akan shi, wanda shi ma na iya zamantowa kenan ma'auni. Watan kenan al'umma idan ya zamanto mafi yawan malaman tafsiri sun fassara aya da wannan ma'ana, to yana buƙatar ya zamanto kenan an yi nazari a cikinta kuma an yi itimadi da wannan tafsiri din.
A kalli wannan abin da suka tafi a kai na tafsiri.
Shi ne, domin zai zamanto kenan amil na ainihin waton haɗin kan al'umma.
Al'umma, na'am.
Maimakon mutum ya je zuwa ga shuzuz, abin da ya zamanto ya hita daban, wato ya zamanto wani ra'ayi wani daban wanda yake cikin mufassirin kawai mutum ya fassara haka nan.
Wataƙila shi kaɗai ne ya zo da wannan, na'am.
To kaga wannan bai haɗa kan al'umma.
Al'umma.
To ya ishara kan cewa rajjaha kathirun, kenan akwai wasu ara wanda ba wannan ba, wanda kuma su mafiyan malaman sun rajjaha wannan annal murad min al-umma fil ayatain al-milla.
Na'am akramakumullah.
Yana cikin wannan ayoyi guda biyu abin da ake yi da umma ana nuna kenan al-milla, ay al-aqaid wa usul ash-shara'i, ta aqidu da kuma asula na shari'a.
Al-milla. Na'am.
Wato ai anna jami'al anbiya wa rusulallah ala millatin wahida wa dinin wahid. Dukkan annabawan Allah subhanahu wata'ala da manzannin Allah subhanahu wata'ala sun kasance kenan akan akida guda, sun kasance akan asulla na shari'a guda, sun kasance akan addini guda.
Na'am.
To wannan yana ishara kan cewa kamar Allah subhanahu wata'ala yana buƙatan ya ga wannan al'umma ne guda, annabawanta da muminanta wanda suka iman da abin da annabawa suka zo da shi su zama abu guda. Yana wannan zai iya zamanto yana ƙara akkada mahangan Alkur'ani mai girma kan cewa haɗin kan al'umma shine yake da muhimmanci, kuma shine abin da ya kamata ya zamanto kenan an yi tarkizi a kan shi, kuma shine abin da Allah ta'ala yake buƙata, kuma shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake buƙata, kamar yadda za mu gani nan gaba idan za mu ishara game da haɗin kan musulmi.
Tarkizi a kansa, na'am. Sallallahu alaihi wasallam yake buƙata. Na'am. Sosai. Kuma malam, kamar yadda kuka sha yin nuni a kan shi cewa shine mafita ma na al'umma ɗin baki ɗaya.
Shine mafita, shine.
Saboda lokacin da aka ce ba wannan haɗin kan ba, za ka ga mafitar babu ita, ba za a samu wata mafita ba.
Shine Ba za a samu mafita ba.
Kamar abin da yake faruwa ne watakila za a iya cewa in aka kalli duniyar yau, misali al'ummar musulmi ɗin yadda aka samu kai a ciki.
Na'am.
Wannan ya ja can, wannan ya ja nan. To wannan sai ya sabbaba kawai ga abubuwan nan dai sun zama yadda suka zama.
Sosai. Ka gani? Ya zamanto kawai ana da yawa amma babu wata haiba, ba wani kurjini wanda adda kwai ɓangaren ana shan tsoro.
Na'am.
Don misali yawan musulmi bai
Za a iya cewa kamar bai amfana da su za a iya cewa.
bai amfane su ba. Shine ba wani wato makiya kan kansu ba su jin cewa wani abu ne wani barazana.
Maƙiya ba sa jin shakkar su. Gaskiya ne.
Ka gani? Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya ishara kan cewa ko lokacin da al'umma zai zamanto kenan kafurai maƙiya addini sun yi cakan wannan al'umma ta yanda ba ta da wani mahuta.
Na'am akramukumullah.
Ce suna tambaya sahabbai kan cewa saboda wannan musulmin ba su da yawa ne. Ce a wannan lokacin ma suna da yawa sosan gaske.
Na'am. Annabi yake ba da labari.
Ya ce amma abin da yake hana su abin da zamanto sun samu wannan izza, sun samu wannan ɗauka shine son duniya da ya shiga zuciyansu da kuma ƙin mutuwa. Ka gani? Wani lokaci ya kasance sakafan addinin musulunci sakafa ne na ainihin watan shahada da kuma mutum ya zamanto shirye yake ya sa komen shi cikin tafarki na shine yana shirye ya sa komen shi saboda ɗaukakan kalmar Allah subhanahu wa ta'ala.
A koda yaushe a shirye yake misali mutum ma ya bar duniyar misali.
Amma a yanzu ba haka ba ne.
Na'am.
Wani misali ba shirye yake misali ya sa lokacin shi ba saboda addini. Ba shirye yake ya sa dukiyan shi ba saboda addini, balantana ransa. Saboda haka kenan zai zamanto namu an karɓi addinin musulunci, kaji misali musulmi kowanne da ra'ayin shi.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Misali wani ya ce wai shi musulmi ne amma ba mai ɗabbakawa ba. Wato shi ya ɗauki musulunci kawai a matsayin nazariyar musulunci kawai ya imani da shi.
Kamar wani kwalliya kwalliya kenan misali za a.
Shine amma ya zo ya ɗabbaka addinin musulunci a wannan shi. Za ka gan shi misali yana wasa da sallah, za ka same shi yana ƙarya, yana cin amana, yana abubuwa da wanda addinin musulunci ya haramta. To irin wannan misali ya zai iya ba da ya sadaukar da wani abun da yake da tsada gare saboda addini?
Kamar ransa misali akan addinin musulunci.
Shine. To shine shi yasa shi ƙadiyan kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathira.
Kathiratun bi iznillah.
Su waɗanda suke yin wannan, waɗanda suke iya sadaukantar da komai ne saboda addini.
Na'am. Na'am.
Su ne suke iya cin irin wannan nasara ɗin su yi galaba kan jama'a masu yawa da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Amma wanda yake ganin cewa bai sadaukantar da wani abu nashi mai tsada saboda wannan addinin, to bayan da za a yi zamanto shi kuma addini ya ɗaukaka ta hanyar shi.
Allahu akbar.
Bayan da addini zai ɗaukaka ta hanyar shi.
Na'am.
To wannan kenan shine matsalan musulmi a yau. Kuma ma daman wannan ba a warware kenan muna iya cewa kenan matsalar tana koma ma bi anfusihim.
Tana koma kan musulmai ɗin kenan.
Shine To ma da mutum bai gyaru ba ta ciki, waje ma ba zai gyaru ba. To itikadin mutane bai inganta ba, imaninsu bai inganta ba, yaƙininsu bai inganta ba, alaƙansu da Allah subhanahu wata'ala bai ƙarhi ba, zuciyarsu ba ta tsarkaka ba. Bayan da za a yi zamanto abin da zai bayyana waje zamanto alkhairi. To shi yanayin da ake ci gaskiya yanayi ne wanda yake da khutura sosan gaske, kuma yana da ban takaici. Kuma bayan da za a yi zamanto an samu mahuta ma in dai ba an canza ba ne. Dole yana buƙatar ya zamanto an mutum ya fahimci wannan kuma ya ɗauki tasmimin canzawa ya kuma abin da yake gaskiya. Shine kawai mahuta.
Na'am, akramakumullah.
To ya ci gaba da bayani yana cewa kenan su annabawan Allah subhanahu wataala da manzanni dukansu akan addini guda ne suka zo. Kama qala inna ad-dina inda Allah al-islam. Gani, wa qala kathirun minhum, da yawa kuma daga cikin mufassiran su masu ambata innal umma fi hazil aya bi ma'anar jama'a.
Na'am.
Al'umma cikin wannan aya da ma'anan jama'a ne ya zo. Tunda kaman in ka haɗa, in koda ya zo da unwanin milla, aqaid da kuma usul na shari'a, ba zai hana bai zo da ma'anan ainihin wato jama'a kuma, saboda an duk wannan istimalin na kalman al'umma ya zo da wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Na'am.
Musamman idan an gwa ma'anan jama'a ɗin wanda suka aƙidantu da wannan addinin, zai zamanto kenan babu wani karo tsakanin waɗannan ma'anonin guda biyu.
Na'am, akramakumullah.
Ina cewa innal umma fi hadhihi al-aya bi ma'anar jama'a kama fi qawlihi ta'ala. Su ma sun istidlali kamar da zo cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqq wa bihi ya'dilu. Wasu jama'a ne ke ishara.
Na'am.
Ummatun yani wasu jama'a kenan. Ai jama'atun kenan, wasu jama'a. Wa kama fi qawlihi wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Shi ma wasu jama'a ne ake nuni. Ma yake cewa wala takunu bi ma'anar jama'a mutlaqan, amma ba itlaqan ta kan cewa mutlaqan tana nufin kenan jama'a ne. Wa inna ma hiya bi ma'anar jama'a alladhina tarbutuhum rabitatul ijtima' yu'tabaruna biha wahidan. Wato kenan su aka ce al'umma ana nufin kenan wata jama'a wadda wata alaƙa ta ainihin watan alaƙantar da su, alaƙa watan kenan na kasancewansu al'umma guda, su jama'a guda.
Na'am.
To ta nan wurin zai zamanto kenan an ya dace zamanto an itlaqin shi zuwa ga al'umma. Tun dama ana magana al'umma wasu jama'a ne wanda wata alaƙa ta haɗa su, wani hadafi ya haɗa su, ya maida su al'umma guda. To ma daman su wannan al'umman jama'a addinin Allah ta'ala ne ya haɗa su.
Na'am.
Saboda haka iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa su, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa su, sun cancanta a kira su kenan al'umma, Al'umma musulma kenan ana itibarin su abu guda ne.
Al'umma guda ɗaya.
Kenan irin wannan ma'anan bayan da za a yi zamanto an sawwara rabuwa cikin wannan al'umma. Kamar muka dubi mahangan Alkur'ani, cikin ayoyin Alkur'ani suna da yawa sosan gaske daban-daban.
Na'am, akramakumullah.
Yana nuna mana cewa ita al'umma ya kamata ya zamanto kenan a duk lokacin da za a kalle ta, a kalle ta a matsayin al'umma guda.
Malam, ina ga muna da kira a kan layi.
Na'am.
Wataƙila za mu amsa. Salamu alaikum. Alo, salamu alaikum. To wannan ba ma ji, ba mu sani ba ko su suna jin mu daga nan. Na'am, salamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, da wa muke tare? Na'am, Malam Alhassan Hassan, barkanku da wannan lokaci, da fatan kun yini lafiya. Na'am, malam yana amsawa insha Allah. To, Malam Alhassan Hassan, akwai tambaya ko kuma neman ƙarin bayani? Na'am, to Malam Alhassan Hassan, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To, zahiri malam. Na'am, kuke cewa? Na'am.
Kuna cewa magana baya zuwa ne? Na'am. To Malam Alhassan, muna godiya, Allah saka da alkhairi. To insha Allah ina ga Malam Alhassan, na'am, kusan abin da suka faɗa kusan kamar mun ji, yana cewa kamar sauti baya zuwa ne haka. La'alla ko masu kula da ɓangaren za su duba su gani, in daga nan ne sai su magance wannan matsala insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Hello.
Allah ya biya bukatu. Na'am. Na'am, muna jin ku. Na'am. To ta yanke wannan. Muna godiya Malam Alhassan, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Na'am, akramakumullah.
Na'am. Kenan kamar yadda muka bayani game da abin da ya shahi mahanga na Alkur'ani mai girma, kan cewa idan muka lura da ayoyin Alkur'ani masu girma, suna ishara ko da yaushe kan cewa misali al'umma musulma al'umma guda ce. Kuma suna ishara kan cewa misali tun daga Annabi Adam har zuwa Manzo sallallahu alaihi wa sallam alaihi wasallam, za ka samu cewa al'umma ce guda. Don da akwai bambancin shari'a gwargwadon wurin zaman mutane da kuma zamaninsu, amma dai addinin guda ne. To kaga kenan wannan fahimta na cewa al'umma da ta yi imani da addinin Musulunci al'umma ce wadda take al'umma guda.
To malam, akwai kira akan layi, afwan malam.
Na'am.
Mun katse ku. Salamu alaikum.
Hassan Hassan ne yake.
Oh, Malam Alhassan, kun sake dawowa karo na biyu. Na'am.
Tun da asuban ga audio na ya katse, bai zuwa.
Ba kwa ji daga nan inda kuke?
Tun da su zuwa ba mu jin shi kan talabijin.
To insha Allahu ta'ala za a gaya wa masu kula da ɓangaren, idan matsalar daga nan ne insha Allahu za a yi ƙoƙarin gyarawa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Yan Jafari kuma suna gaishe da malam.
Masha Allah.
Malam yana amsawa.
Gaishe da malam ƙwarai da gaske.
Na'am, malam yana amsawa.
Muna godiya, alheri ya gaida su.
Alhassan daga Ghana Adama.
Masha Allah.
Jafariya Group.
Na'am.
Masha Allah.
Muna gaishe da 'yan Jafariya Group, Malam Alhassan Hassan. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To, salamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gaishe da malam ƙwarai da gaske, da malaman mu nan dukkan muna gaishe kullum, gaisuwa da mu.
Na'am, muna amsa.
To, salamu alaikum.
Muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Na'am.
To akramakumullah. Zahiri Malam Hassan dai saƙon gaisuwa ne ya sake maimaita.
Na'am, sannan kuma ishara kan cewa kamar sauti bai hita.
Eh, kamar sauti baya fita.
Kenan yana buƙatan a sake duba.
Yana buƙatan a sake duba musamman in daga nan ne sai ya zama an magance matsala.
Saboda nan gaba. Shi ne.
In kuma ya kasance daga can inda suke ne, to kaga watakila zai iya yiwuwa ma ko shi wajensu ne haka misali, ko tibin su ta samu matsala ko wani abu mai kama da haka.
Tana yiwuwa.
Ok, to zuwa yanzu ana ce min kamar an gyara, ba mu sani ba ko gyaran ya yi ko kuma dai bai ba.
To Allah ya sa yayi, insha Allah.
Allah ya sa ya yi insha Allah. Na'am, akramakumullah.
So, kenan a taƙaice kamar da muka yi bayani kan cewa shi addinin nan guda ne, kuma al'umman da ta yi itikadi da wannan addini ita ma guda ce. Wannan shine mahanga na Alkur'ani mai girma. Sauran ayoyin da suka yi bayani akan haka za mu ishara gare su nan gaba idan Allah ta'ala ba mu wannan taufiƙin insha Allah.
To akramakumullah.
Da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu cikin abin da muka ji.
Amin. Amin ya rabbi malam. Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah. Ilahi.
Allah ya saka a cikin mizani malam. Allah ya maida ku gida lafiya.
Ilahi amin ya Insha Allah. Tare da
Insha Allah ta'ala. To masu kallon mu masu daraja, lokaci ya yi mana halinsa a cikin wannan shiri na Magada Annabawa da yake zo muku daga nan gidan TV Alwilaya Hausa. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam da sauran ma'aikata da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Dauda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.